Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Musa Amatu, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da gama wannan jawabin sai Suzaila ta waro mutum takwas daga cikin tawagarta, ta sallame su suka nausa cikin daji domin neman jarumi Imran. Sannan ta jagoranci sauran abokan tafiya suka darfafi wannan ƙauye da ke gabansu. Lashera ce ta jera da Suzaila a ɓangaren damanta, shi kuwa Hasanana na dab da Lashera. Ana fara tafiyar ne Hasanana da Suzaila suka haɗa idanu. Bisa mamaki sai Hasanana ya ga Lashera ta yi masa wani ɗan guntun murmushi. Dan take jin irin farin ciki ya lulluɓe shi, babba an ba shi sarautar duniya. A daidai wannan lokaci ne kuma zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tsorata ainihin sakamakon ganin zuba hawaye idanun Gimbiya Suzaila. Ashe Lashera ma ta ga zubar wannan hawaye na Suzaila. Da haka sai ta dube ta cikin tsananin damuwa ta ce, "Ba ke ƙawata, ina dalilin zubar hawaye wannan hawaye a idanunki?" Wadda zama wannan tambaya sai Suzaila ta yi murmushi ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa ba komai ne ya sa na zubar da wannan hawaye ba face tsananin so da begen jarumi Imran. Hakika na yi matuƙar takaici bisa rashin ganewa cewa shi ne wannan almajiri da muka haɗu da shi, muka wulaƙanta shi. Burina shi ne mu sake haɗuwa da shi, lallai a sannan ne zan nuna masa irin tsantsan ƙauna da nake yi masa. Ko da kuwa ba zai amince ba, ya biya mana buƙatarmu." Wadda Suzaila ta zo nan a zancenta, sai Yarima Hassana da ya zo na baƙin ciki ya yi katutu a cikin zuciyarsa, ya ji ya tsani jarumi Imran, inda a ce ma ya san shi ne wannan almajiri, da tuni ya kashe shi don kada ya hana shi mallakar Suzaila. A can ƙarƙashin zuciyarsa kuma sai ya je yana mai cewa, to idan ma ka kashe jarumi Imran a banza ne, tunda babu yadda za a yi Suzaila ta so ka face ka yi gagarumar bajinta ta jarumtaka wacce ta fita ta. Ai ko tunda ba kasance jarumi babu yadda za a yi haka ta faru. Ashe kuwa Suzaila ta yi maka nisan da har abada ba za ka iya mallakar ta ba. Ko da Sinada ya zo nan a tunaninsa, sai shi ma hawaye baƙin ciki ya zubo masa. Ashe Suzaila ta lura da sa'ad da hawaye ya zubo wa Sinada. Nan take a karan farko ta ji tausayinsa ya kama ta. Amma ta tuna cewa bai kasance jarumi ba sai ta ji ya fita daga ranta gaba ɗaya, kuma ta daina jin tausayinsa. Nan dai tawagar ta ci gaba da tafiya. Ai kuwa suna shiga cikin wannan ƙauye sai suka ga jama'a maza da mata, yara da manya, masu saye da sayarwa suka yi wuce akan suna kawo musu tallan kayan ciye-ciye da mashaye-shaye iri-iri masu ban sha'awa. Har wasu daga cikin jama'a su Zaila sai fara ƙoƙarin yin sayayya, sai su Zaila ta daka musu tsawa zai shiga taitayinsu. Tsawar da su Zaila ta yi nuna ta sa mutanen garin suka firgice, suka ja da baya, suka zuba masu idanu kawai. Kawai sai suka ci gaba da tafiya a cikin garin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Zaila ta yi ta raba idanu kawai, so take ta ga mutumin da za ta iya aminta da shi, tambaye shi inda kasuwa take. Daga can kuma sai ta ce a cikin zuciyarta, bai kamata ma in yadda da kowa ba a cikin garin nan, tunda almajiri ya yi mana shaidi a ai kasuwa ba ta ɓuya, duk inda take ai za mu ganta. Haka dai suka ci gaba da tafiya har Allah ya sa su kawo kasuwar garin. Cikin farin ciki suka dirfafo hanyar kasuwa. Da isar su tsakiyar kasuwar suka ja tunga suka tsaya. Suna tsaya sai wani dogon mutum ma'abocin kwarjini sanye da alkyabba da farin gemu ya taho gare su, fuskar su cike da annuri, ya ce, "Lale marhaban da manyan baƙi." Kawai sai kama Gimbiya Suzaila dokin ta ta sauka. Suzaila ta dubi mutumin ta ce, "Wane ne kai?" Dattijon ya ce, "Suna na Rigiyan Ibn Albaz, ni ne sarkin kasuwa." Wadda jin haka sai fuskar Suzaila ta faɗi da murmushi ta ce, "Muna da buƙatar gida a cikin kasuwar nan wanda zai ishe ni na zauna ni da dukkan jama'a tare ɗan kwana 7." Rigiyan ya ce, "An gama ranki ya daɗe. Abin da za ki biya shi ne dinari 250." Ba tare da Suzaila ta ce ufan ba, sai ta dubi ɗaya daga cikin kuyanginta. Nan take kuyangar ta kwance wata jaka da ke rataye a kafaɗarta, ta ɗebo dinari mai yawa a ciki. Sannan ta ƙirga dinari 250 ta miƙa a sarkin kasuwa. Hannunsa na kyarma ya karɓi kuɗin, domin a zatarsa ba za a iya biya masa, saboda ya tsufa kuɗin. Tabbas ya ninka kuɗin ne gida uku saboda baya son su biya su zauna, saboda wani ɓoyayyen sirri, amma kuma sai ya ga tsadar bata dame su ba. Nan take ya gane cewa lallai waɗannan baƙi sun kasance mashahuran masu arziki ko kuma sarakai, amma dai sun fi kama da sarakuna ma, saboda ganin irin yanayin shigarsu. Wanda Rabiyan ya yi wa Suzaila da tawagar ta jagora ya zuwa wani tafkekin gida a cikin kasuwa. Da zuwan su ƙofar gidan kowa ya sauko daga kan dokinsa. Rabiyan ya sa makulli ya buɗe katuwar ƙofar gidan. Kowa ya ja dokinsa ya shige cikin gidan. Gida ne mai girma da faɗi kuma an yi masa tsari irin na gidan sarauta. Akwai ɓangaren karaga, akwai ɓangaren bargar dawakai, kuma akwai wani ɗan lambu mai cike da furanni kala-kala abin sha'awa. Aƙalla ɗakunan gidan sun kai guda 12. Ɗaki na ƙarshe shine wanda ya fi sauran gaba ɗaya girma da ƙawatuwa, har da ya ƙaramar fada a cikinsa. Bayan Suzaila ta shiga cikin ko'ina cikin gidan, Ta gama nazarin sai ta dubi Suzaila da Asrari ta ce, "Ku ne za ku zauna cikin wannan ɗaki wanda ya fi girma da kyau, ni kuma zan zauna a wancan ɗakin da ke maƙwabtaka da ku." Cikin mamaki Lishira ta dubi Suzaila ta ce, "Haba yake ƙawata, yaya kina matsayin shugaban wannan tafiya amma za ki ba mu ɗakin da ya fi naki komai?" Ko da jin haka sai Gimbiya Suzaila ta yi murmushi ta ce, "Akwai dalilin da ya sa na yi hakan. Amma ba za ku san dalilin ba sai nan gaba, bayan har mun sake saduwa da wanda muka fito ne ba." Kuma faɗin hakan ke da wuya sai Suzaila ta rarraba sauran jama'a zuwa ɗakunansu yadda babu wanda zai takura. Yadda babu wanda zai takura. Hatta bayi da kuyangi sai da kowa ya samu inda zai kwanta cikin wadata. Bayan an gama wannan shiri ne sarkin kasuwa Rubiyan ya dubi Gimbiya Suzaila ya ce, "Ranki ya daɗe, yanzu saura magana abinci da za ku ci tsawon kwanaki 7 da za ku yi a wannan ƙauye namu. Har ruwan shan ku da kayan marmari, idan kuka biya dinare 120 zan wadata ku da shi." Ko da jin haka sai Suzaila ta yi murmushi ta ce, "Ai ba ma buƙatar komai na ci ko na sha daga gare ka, saboda mun taho da isasshen guzurinmu. Na sallame ka, ka iya tafiyar ka." Cikin sanyin jiki Ruben ya juya ya fita daga gidan gaba ɗaya. Tafiya suke da wuya sai Yarima Sinali ya dubi Suzaila ya ce, "Ni kan ban yarda da wannan mutum ba, domin akwai alamun rashin gaskiya akan fuskarsa." Suzaila ta gyaɗa kai ta ce, "Ni ma na ga haka. Amma dai ko ma me nufin mu to muna shirye. Amma dai ko me suke nufin mu to muna shirye da su." Tana gama faɗin hakan ta juya ta shige cikin wata ɗaki. Ta shige cikin ɗakin ta bar Lishore da Asnala a tsaye suna masu binta da kallo. A lokacin da kuyangin Suzaila suka bi ta a baya ɗuhu domin su yi mata hidima. Su Bona Sirangin na tsaye a gefe ɗaya suna sauraron umarni. Wannan shine abin da ya faru ga Gimbiya Suzaila bayan sun sadu da jarumin Umran ba tare da sun shaida shi ba, kuma ya sibice musu. Al'amarin sarkin kasuwa Ruben kuwa, lokacin da ya bar wannan gida inda ya kai su Gimbiya Suzaila, bai zame ko ina ba sai gidan sarkin garin. Wani ƙasurgumin matsafi kuma azzalumi wanda ya zama abin tsoro ga kowa a ƙauyen. Shi dai wannan sarki ana kiransa da suna Labarazu ibn Kaurum. Sarki Labarazu yana bautawa wani ƙaton dodo ne, wanda kullum sai an yanka masa mace budurwa da namiji saurayi ya sha jininsu. Don haka ne idan baƙi suka shigo garin ake lulluɓe su da tallan kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Da zarar mutum ya kuskura ya ci ko ya sha wani abu da aka siyan masa, nan take zai ɓingire ƙasa ya kama bacci, sai dai ya farka ya tsinci kansa a cikin wani ƙaton kogon dutse a cikin jeji. A cikin wannan dutse ne dodon da sarki Labarazu ke bauta yake. Idan ko aka waye gari babu mutanen da za a yanka dodon, to fa sai a tafi farautar a cikin sauran garuruwan da ke maƙwabtaka. Idan a can ɗin ma ba a samu ba, to ba dole ne a dawo gida a kawo masu tsautsayi. Wannan muguwar ɗabi'a ta sarki ta addabi mutanen ƙauyensu da sauran mutanen da ke zaune a garuruwan maƙwabtaka, kuma ya zame musu alaƙaƙai, domin ya shafe shekaru 30 yana yi musu wannan mulkin zalunci. An sha haɗa dakaru a zo a yaƙe shi domin a kawar da shi a kashe dodon nasa, amma abu ya faskara. Bisa dole mutane suka rungumi ƙaddara suka zuba ido suna jiran ranar da mutuwa za ta riski sarki Labaruzu domin su huta da wannan abin takaici. Da isar sarkin kasuwa Rubiyan ya zuwa cikin fadar sarki Labaruzu, sai ya zube ƙasa ya fashi gaisuwa, sannan ya ɗago kai ya dube shi cikin tsananin damuwa da fargaba ya ce, "Ya shugabana, yau waɗansu baƙin mutane sun shigo garin nan, waɗanda ga dukkan alamu sun shigo da cikakken shirinsu, kuma tamkar sun san sirrin garin namu. Abu na farko dai sun ƙi ci ko shan komai na cikin garin nan, bare mu samu damar da za mu kama su a hannu mu kai su can kogon dodo. Abu na biyu shine ba su yadda sun sauka a ko'ina ba sai a kasuwa, inda suka buƙaci na ba su hanyar gida da ba su hayar gida. Nan take na tsuga musu kuɗi, a tunanina za su haƙura su koma cikin gari inda za mu gama da su nan da nan, amma sai suka ƙi yadda suka biya kuɗin da na tsuga musu. Bayan an kai su masaukin nasu, sai na buƙaci su bani kwangilar kai musu abin da za su rinƙa ci da sha. Nan ma suka ƙi amincewa. Ko da Ruben ya zo nan a zancensa, sai sarki Labarazu ya ɗaga masa hannu yana mai dakatar da shi. Ruben ya tsuke bakinsa ya shiru. A sannan ne sarki Labarazu ya ɗauko wani farin ƙyalle ya shafe shi da hannun hagu, yana mai karanta waɗansu ɗalasiman tsafi. Nan take hoton su Gimbiya Suzaila ya bayyana akan ƙyallen. Boka Labaruzu ya yi arba da su gaba ɗayansu. Ko da ya ga jaruma Suzaila a cikin tawagar, sai ransa ya ɓaci, ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, wanda ya sa Ruben ya firgita, ya ɗimauce, bai san sa'ad da ya saki fitsari ba a wando. Sarki Labarazu ya kasance narkeken ƙato mai ƙirar sadaukai da siffa irin ta mutanen farko. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san cewa sadauki ne mai daka maza bamba a hanya. Cikin tsananin fushi sarki Labarazu ya cakumi kalar rigar Ruben, ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya, tamkar silan kara ya ce, Saboda mai tun farko baka aiko da gaggawa an gaya mana zuwan waɗannan baƙi ba? Cikin tsananin tsoro da ƙarmar jiki Ruben ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, na yi zaton zan iya kama su ne a hannuna, ba sai na zo na sanar da kai ba." Da Wurazu ya wurgi da Ruben ya can gefe ɗaya. Tamkar ya yi wurgi da tsumma sannan ya ce, "Hakika wannan baƙi su ne mafi haɗari daga cikin dukkan baƙin da suke zuwa mana. Idan ba mu yi da gaske ba, su ne za su kawo ƙarshen mulkin mu nan garin. Yanzu dai muna da mutanen da za mu yanka a dodo har na tsawon kwana 6. Dole ne kafin rana ta bakwai mu fara sato wasu daga cikin waɗannan baƙi waɗanda za mu yanka dodon namu." Ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama Ruben ya ce, "Wai shugabana, ta yaya za mu iya sato waɗannan mutane? Alhalin koyaushe suna tare a waje ɗaya. Duk hanyar da za mu bi mun bi, amma mun kasa samun nasara." Da Farazi ya ce, "Kar ka damu, a daren yau zan san abin da zan yi. Yanzu ka tashi ka tafi, na sallame ka." Nan take Ruben ya miƙe tsaye fice daga cikin fadar da sauri. Shi kuwa sarki Labaraz ya sake ƙura wannan farin ƙyalle da ke hannunsa idanu. Ya shiga nazari yana karanta waɗansu ɗalasimai na tsafi. A can masaukin su Gimbiya Suzaila kuwa, da Yarima Sanar da Gimbiya Lishera suka shiga cikin ɗakin su. Sai suka zauna suka shiru, kowannen su ya faɗa cikin kogin tunani. Abin da Hasanala yake ta tunowa da shi shine lokacin da ya gana da Gimbiya Sulaiza cikin lambun gidan sarautar mahaifinta, lokacin da ta gindaya masa dokar cewa in dai yana son ya samu soyayyarta, dole ne ya je dajin Kirzifa ya kamo jarumi mai ƙahon busa a mutu, ya zo mata da shi. Ko da Hasanala ya zo daidai nan a tunaninsa, sai ƙwallon takaici ta cika masa idanu, domin ya san cewa tabbas wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Idan har jarumi Imran ne ya kamo Marisa mai ƙahon busa a mutu, shi kenan dama ta wuce shi. A ɓangaren Gimbiya Suzaila kuwa, ba wani abu ta fara tunowa da shi ba face lokacin da ta kai wa almajirin nan abinci. Nan take tana cewa abincin da ta kai masa kala biyu ne, ɗaya gasasshen nama ne, ɗaya kuma 'ya'yan itatuwa ne, da tufa da ayaba, sai kuma ruwa a tulu. Ita dai ta ga ya ɗauki tufar ya gutsura sau biyu, ya ci, sannan ya ajiye, ya ɗauki ayaba ya gutsura sau ɗaya, ya ci, sannan ya ɗauki tulun ruwan ya yi musu kurɓa uku. A daidai wannan lokaci ne ta gani da kalar fatan almajirin wacce ta kasance wankan tarwaɗa. Duk da cewa fuskarsa ta cika da gashi, akwai alamun cewa kyakkyawa ne shi na gaban kwatanci. Domin idanunsa dara-dara ne, masu tsananin fari da haske, kuma hancinsa dogo ne siriri. A kansa akwai ɗan ƙaramin baki tamkar yankan wuƙa. Da Shera ta tana cewa yadda ta ga kamannin wannan almajiri haka Boka Kirishina ya siffanta jarumi Imran. Nan take ta ji ta gamsu a cikin zuciyarta 100% cewa wannan almajiri shine jarumi Imran. Kawai sai ta ji ta kamu da tsananin sonsa a cikin zuciyarta, yadda babu abin da take so sama da ta sake saduwa da shi. Nan take ita ma ta dulmiya a cikin kogin tunaninsa da begensa. Al'amarin da ya sanya takaici kenan a cikin zuciyarta, saboda ba taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan yanayi ba. A daidai wannan lokaci ne Yarima Sinali ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ya dubi Lashira ya ga ta shiga cikin irin halin da ya tsinci kansa a ciki, sai al'amarin ya bashi mamaki. Sannan ya dube ta cikin damuwa ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, tunanin me kike yi? Wanda ya ɗauke miki hankali kika manta cewa muna tare?" Ko da jin wannan tambaya sai Lashira ta bushe da dariya, ta ci gaba da dariya kamar ba za ta daina ba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sinali mamaki kenan. Ya zuba mata idanu kawai. Daga sai Lashira ta natsu ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa ba wani abu ba ne ya sa ka gani ina min wannan dariya face yau ni ma na shiga irin halin da ka tsinci kanka a ciki. Abin da nake nufi shine ni ma yanzu na faɗa tarkon soyayya kamar yadda kai ma ka tsinci kanka a ciki." Ko da jin haka sai Yarima Sinali ya gyara zama cikin firgici ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ni a sani na da ke ban taɓa ganin kin so wani ɗa namiji ba, kuma ba kya sauraron 'ya'yan sarakai da attajirai masu zuwa neman aurenki. Wane ne wannan gawurtaccen saurayi mai sa'a gaskan da ya sami matsuguni a cikin zuciyarki farat ɗaya haka?" Sa'ad da Gimbiya Lashura ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar numfashi sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa a iya rayuwata da duk irin tafiye-tafiye da na yi, ban taɓa ganin ɗa namiji mai ƙwarjini, haiba da kyau ba kamar wannan almajiri da ya zo mana neman taimako aka wulaƙanta shi." Ko da jin wannan batu sai Yarima Sinali ya ƙara firgita ainihin ya ce, "Haba ƙanwata, wane tsautsayi ne ya kai ki son jarumi Imran? Alhalin kin san cewa Gimbiya Suzaila ma tana son sa." Lashira ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai da ni da Sulaiza duk muna son mutumin da bai ma san halin da muke ciki ba. Duk da cewa ita ta fara son sa tun daga ranar da ta fara jin labarinsa, ni ko sai da na fara ganin sa ido da ido sannan na kamu da son sa. Da wasu soyayya ta fita ta ƙarke. Dalili na a nan ita ce tana son sa kawai saboda jarumtakarsa, ni kuwa ina son sa ne saboda ganin irin mu'amalarsa da halayyarsa. Ba wai kyansa ko jarumtakarsa ce ba ta ɗauke mana hankali. Tun sa'ad da ma na gan shi bai yi wata jarumtaka ba, sannan kuma ban ga kyawunsa ba. Sai kasancewar gashi ya cika fuskarsa gaba ɗaya kuma bai yi wata shiga mai kyau ba wacce za ta bayyana kansa ba." Wadda jin wannan batu sai Lashira ta yi murmushi ta ce, Ko da gama faɗin hakan, sai Gimbiya Lashira ta miƙe tsaye ta tafi zuwa kan shimfiɗar ta kashin gida domin ta huta. A lokacin ne kuyanginta suka shigo ɗauke da farantan abinci da 'ya'yan itatuwa, suka zube a gaban Yarima da gaban Bishira. Sannan babban cikin su ta dubi Lashira cikin biyayya ta ce, "Ya shugabata, shin akwai wani aiki da kike buƙatar mu yi muku yanzu?" Lashira ta ce, "A'a, babu komai. Idan akwai buƙatar hakan za mu sanar da ku. Tashi ku tafi, na sallame ku." Nan take kuwa kuyangin suka miƙe tsaye suka fice daga cikin ɗakin. Lokacin da yamma ta yi zamana cewa babu sauran zafin rana, sai Gimbiya Suzaila ta fito cikin harabar gida ta kama kewaye tana zagaye gidan tana nishaɗi. Sauran abokan tafiyarta suka rinƙa fitowa daga cikin ɗakunan suna zuwa suna gaishe ta a lokacin da ta zauna a cikin lambun gidan. Wannan lokaci ne Suzaila ta lura cewa bata ga sauran sadaukansu ba, Jarumi Shalare da Jarumi Halaru. Sannan kuma a cikin kuyangin Gimbiya Lashira bata ga wata baiwa mai suna Ikilima ba. Nan take hankalinta ya ɗugunzuma, ta dubi sarkin yaƙin mahaifinta. Ta ce, "Ya kai sarkin yaƙi, shin ko ka san inda tagwayen sadaukai suka tafi?" Wata zaman wannan tambaya sai hankalin sarkin yaƙi ya ɗugunzuma, ya kama kalle-kalle da wake-wake. Ya shiga bincike ko wani ya ga sa'ad da su Jarumi Ile, Jarumi Haluru suka fita, amma sai kowa ya ce bai gani ba. A daidai wannan lokaci ne Yarima Asnani da Gimbiya Lishira ma suka fito daga cikin ɗakin su. Ko da suka hango an yi cincirindo an zagaye Gimbiya Suzaila, sai hankalin su ya ɗugunzuma, suka ƙarasa wajen da gudu. Da zuwan su sai Suzaila ta dube su cikin damuwa ta ce, "Dakaru na guda biyu da baiwarki ɗaya sun karya dokar mu ta cewar kada kowa ya fita daga cikin gidan nan. Lallai sun silale sun fice daga cikin gida. Saboda haka ba mu da sauran kwanciyar hankali, dole ne yanzu mu tafi neman waɗannan ƴan uwa namu. Amma ni kaɗai nake so na fita, ba na son kowa ya bi ni, domin ina ji a jikina cewar akwai mugun tanadi da mutanen ƙauyen nan suka yi mana mai haɗarin gaske." Ko da mafaɗin hakan sai Gimbiya Suzaila ta miƙe tsaye da sauri, ta juya za ta nufi inda dokin take ɗaure. Sun hanzari sarkin yaƙin ta ya sha gaban ta ya ce, "Ranki ya daɗe, ba zan iya barin ki tafi ki kaɗai ba, domin idan wani abu ya same ki ba tare da na gani ba, idan na koma birnin Lairub ban san abin da zan gaya mahaifinki ba. Zai iya fusata ma ya sa a hallaka ni, saboda ya gargaɗe ni kafin mu baro gida cewa duk inda zaki fuskanci wata masifa na tabbatar da cewa ina tare da ki." Lokacin da Gimbiya Suzaila ta ji wannan batu sai jikinta ya sanyi, domin ba ta da ikon ta hana sarkin yaƙi binta. Shi kansa Yarima Arsenal hankalinsa ya ɗugunzuma aina da ya ji cewa Suzaila ce za ta fita neman dakarunta. Nan take ya cewar ba zai iya zama ba ya jira lokacin da za ta dawo ba, saboda zai kasance cikin fargaba da zulumi saboda rashin sanin halin da take ciki. Kawai sai ya buɗe baki ya ce, "Ai ni ma ya kamata na bi ku mu tafi tare, tunda baiwar mu guda ɗaya ta ɓace." Ko da jin wannan batu sai Suzaila ta dube shi ta yi murmushi ta ce, "Shin kana son ka fita farautar ajalinka ne? Ka sani cewa kai ba jarumi ba ne, saboda me za ka sayar da rayuwarka a banza?" Arsenal ya maida Suzaila martanin murmushin muguntar da ta yi masa. "Dalilin da ya sa na baro gida na biyo ku zuwa wannan tafiya mai haɗari shine zai sa na biyo ku a yanzu, tunda duk cikin aiki muke." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Suzaila ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Haƙiƙa duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Don haka duk wanda ma yake ganin zai iya biyo mu, ya biyo mu, ban hana kowa ba." Nan take Suzaila ta ruga zuwa inda dokinta yake, ta kwance shi ta hau. A waje sarkin yaƙinta Hassanare da Lushira ma suka ruga zuwa inda nasu dawakan suka hau. Nan da nan aka buɗe musu ƙofar gidan suka fice cikin azababban gudu tamkar za su tashi sama. Abin tambaya a nan shine, ina suka dosa, ina za su? Ina za su je su ga tagwayen sadaukai su Jarumi Shalare da baiwar da ta zama 'yar jagoransu? Ina za su je su ga tagwayen sadaukai su Jarumi Shalare da baiwar da ta ɓata? Da yake Suzaila ita ce akan gaba, kawai sai ta zama 'yar jagoransu. Duk inda dokin ta ya ɗauke sawu a nan suke sanya nasu. Kamar Suzaila ta san inda ya kamata su je, kawai sai ta rufa hanyar fadar Labaraz, duk da cewa bata taɓa zuwa ba, kuma bata san a inda take ba. Abinka da wanda ya taso a cikin gidan sarauta. Suzaila tana la'akari da irin yanayin alamomi na hanyar da za ta kai su zuwa fada. Ai kuwa suna cikin tsala gudu ne suka hango gidan sarautar. Tun daga nesa suka hango dakaru sama da mutum 1000, zaratan magaji a tsaye riƙe da muggan makamai suna gadin gidan. Nan take Lishira da Yarima Arsenal suka firgice suka tsorata ainihin da ganin waɗannan zaratan dakaru masu kwarjini da ban tsoro. Zaila da sarkin yaƙin ta ko gizo ba su ba, maimakon ma su rage ƙarfin gudun dokin sai suka ƙara ƙaimi. Ko da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakaninsu da ƙofar gidan, sai wasu daga cikin dakarun da ke tsaron gidan suka taso riƙe da dogayen masu suka tare hanya. Bisa dole su jaruma Suzaila suka ja linzamin dawakai suka yi turjiya. A sannan ne shugaban dakarun gidan sarautar ya ratso ta cikin 'yan uwansa ya zo gaban su jaruma Suzaila, ya yi tsayuwar taƙama irin ta manyan sadaukai, ya dube su ya ce, "Su waye ku? Menene yake tafe da ku ga sarki alhalin bai san da zuwan ku ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Suzaila ta dubi shugaban dakarun ta ce, "Ka je ka gaya sarkin ku cewa ya bani mutane na guda uku da suka ɓace, Ka shaida masa cewa ni ce jaruma Suzaila, sarkin yaƙin birnin Lairo. Idan bai bani mutane na ba, ya sani cewa ran ɗayansu daidai yake da ran gaba ɗayan jama'arsa. Idan ɗaya daga cikin mutane na rasa rayuwarsa, to sai na share mulkinsa daga doron ƙasa. Wadda jin wannan batu sai gaba ɗayan dakarun gidan sarauta suka fusata ainihin. Suka yi ƙurura su afka su jaruma Suzaila da yaƙi, amma sai shugaban nasu ya dafa musu tsawa suka fasa. Shugaban dakarun ya dubi Suzaila cikin girmama ya ce, "Ya ce wannan 'yar sarki, ki saurara, mu je na shaida sarki wannan saƙo naki." Ko da gama faɗa maka sai ya juya ya koma da baya shirya zuwa cikin gidan sarauta. Don kaɗan baya shuɗe wasu 'yan daƙiƙu masu yawa, sai kawai suka ji ƙasa ta kama girgiza ɗan take, kuma suka ji wani irin takun sa'o mai ƙarfi da ƙara mai ban tsoro tamkar giwa ce ke tahowa. Cikin hanzari dakarun gidan sarautar gaba ɗaya suka dare suka samar da hanya. Wadda jaruma Suzaila ta yi arba da abin da ke shirin tunkaro sai ta razana aina. Duk da cewa ta kasance gawurtacciyar jaruma wacce ta yaƙi baƙar macijiya ta kogo da kuma sirtacciyar halittar kogi, sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi ta razana aina. Saboda ta yi arba ne da wani irin mutum mai ƙira ta matuƙar ban tsoro. Mutum ya kasance dogo zanƙalele tamkar bishiyar dabino, sannan kauran hannayensa tamkar na ƙaton reshen bishiyar kuka ne. Kuma gaba ɗayan jikinsa murɗe yake kamar dutse. Gashi ya kasance mummunan gaske tamkar an yi kumallo a ƙasa. Ko riga babu a jikinsa, ƙirjinsa cike yake da gashi tamkar na zaki. Babu komai a jikin nasa face wani walƙin tsafi, kuma ya rataye wata zabgegiyar takobi a bayansa, sai muzurai yake da jajayen idanunsa tamkar an gasa ɗan bida a cikin wuta. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku sai da danna mana like, comment da share a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.